Shugabar sashen koyar da harshen Larabci ta Kwalejin Ilimi ta Tarayya da ke Bichi a Kano, Dr. Amina Abubakar, ta ce sun ga dacewar samar da ajujuwan ne bayan kiraye-kirayen da jama'a ke yi tuntuni don faɗaɗa koyar da harshen Larabci a cikin al'umma. Ta ce a farko shiri suke gudanarwa a gidan rediyo don koyar da harshen, sai dai sun faɗaɗa zuwa samar da aji daban-daban don koyar da shi bisa kiraye-kirayen al'umma. Ta ce makarantar da suka nema ta sahale musu don koyar da harshen kamar yadda al'umma suka buƙata.
Wannan taro mun haɗa shi ne sakamakon kiraye-kiraye da yayi yawa na wani program da muke koyar da Larabci a gidan rediyo. So kiraye yawa cewa mutane suna so a buɗe musu wasu ajujuwa wanda za su zo na gani da ido. Su kamar na rediyon bai ishe su ba, suna buƙatar ƙari akan haka. To shine wannan dalilin da ya sa muka nemi wannan makaranta, suka sahale suka ba mu ajujuwa domin mu fara gabatar da wannan program. To wannan taro mun yi shi ne domin a faɗi makasudin wannan ajujuwa da za mu fara, wanda suke Almiqat Arabic class. To alhamdulillah, ganin da cewa yanayin mutane yanzu ya karkata sosai zuwa ɓangaren Larabcin nan. Mutane suna son harkan abin da ya shafi Larabcin nan. Yadda muke gane haka, yawan wayoyi da messages da muke karɓa a wurin mutane na wannan ƙarƙashin program da muke gabatarwa a GCMX Radio ta Gezawa.
Malam Nura Yahaya, shugaban sashen addinin Musulunci a Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Bichi a Kano, ya ce sun tsara ajin ne mataki-mataki tun daga ƙasa har zuwa waɗanda suka iya da kuma ƙwararru.
Da ta kawo wani tsari da za a dinga koyar da mata da maza karatu a wannan makaranta mai albarka na harshen Larabci. Kuma an tsara abin kusan kamar gida uku. Akwai beginners, wanda ake cewa za su fara, wanda kamar matakin farko za su fara koyon harshen Larabcin kenan. Sannan akwai intermediate, wanda suke cewa su ne almutawassidun, wanda matsakaita, sun ɗan iya amma kuma akwai buƙatar su improving ɗinsa, su ƙara shi ya yi fi yadda yake ƙarfi. Sannan akwai kuma advance, wanda suke su almutaqaddimin ne, already dama suna da ƙarfin abubuwan amma dai suna so su samu advanced knowledge na irin su balaga, sarfu, arud, adab da sauransu. To wannan su ne yadda aka tsara abubuwan gida uku. Sannan kuma yadda aka tsara abun zai zama na cewa su maza a beginners za su dinga yi daga safe ƙarfe 10 zuwa 11. Su kuma wanda suke mutawassidun za su dinga yi daga ƙarfe 11 zuwa 12. Su kuma wayanda suke cewa almutakaddimin, su kuma za su dinga yi daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1. So daga nan kuma sai a shiga ɓangaren yamma, sai shi kuma da shi ne na mata su kuma.
Injiniya Mustapha Rabi'u Zango ya bayyana farin cikinsa, musamman yadda za a ƙara haɓaka harkar ilimi a unguwar.
Gaskiya wannan gudunmawa da aka kawo mana unguwa ba na kowa ba ne, namu ne. Saboda kullum tunaninmu ya za a mu ga mun haɓaka harkar ilimi a unguwar Zango. To ilimin Arabiya yana daga cikin abin da ya kamata a ce yaro da babba yana da shi. Idan ka iya ilimin Arabiya, za ka iya Alkur'ani. Idan ka iya ilimin Arabiya, za ka iya nahawu. Idan ka iya ilimin Arabiya, ba inda ba zai kai ka ba. Duk wani abu da kake nema yana ƙarƙashin wannan abu. So yana daga cikin abubuwa da kullum muke farin ciki mu ga cewa an kawo irin waɗannan abubuwa na ci gaba cikin wannan unguwa tamu. Kuma Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga mun jajirtar da yara da suke cikin wannan unguwa sun zo sun yi rijista don su amfana, su amfani wa'insu ma gabaki.
Alhaji Muhammad Rabi'u, mai unguwar Zango, ya yi kira ga matasa da su tsaya su jajirce wajen koyon harshen da aka sadaukar za a koyar.
To ci gaba dai dama shine ka tsaya ka jajirce ka koye shi. Babban ci gaban da ake nema kenan, da ka iya shi kuma za ka iya koyar da wasu. Haka za ki ga abin ya bazu tun daga mutum 10 sai ya koma 100 ma an iya magana da shi. Kuma shi kamar yadda na faɗa daban yake. Yanzu Turanci sai ka yi shi duk yadda kake so, Bature zai gane. Amma harshen Larabci ko ya ka canza wasali, to sai fassara ta canza.
Dr. Amina Abubakar ce ta ɗauki nauyin tare da kawo malamai da za su dinga koyar da harshen kyauta don bunƙasa shi a cikin al'umma. An gudanar da taron ne don ƙaddamar da ajin koyar da harshen Larabci ne a yau a harabar makarantar Zango Community School da ke unguwar Zango a Kano.
Mutane maza da mata ne suka halarci taron. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.